Bayan sallar isha har aka kira a salatu, na gagara bacci, sai mulmule mulmule nake kan gado saboda damuwa da bakin ciki da sauna kira mani sha sha sha. Damuwa ta hana ka bacci. Wadan kare shugaban sakar karu kuma wai baka iya tashi ka roki Allah ba. Wai ta juyi akan gado, wai ya kasa bacci tun da daddare har asuba, sai dai ya juya nan ya juya nan har aka yi a salatu. Ga Ubangiji a ƙarshen dare ya sauko zuwa sama'ud duniya, saukowa da ta dace da shi, yana wake neman arziki in bashi, wake neman aure in bashi, wake neman alkhairi in bashi, wake neman jari in bashi, wake cikin damuwa in yaye masa, wa zai roƙe ni a bashi, ku roƙa a baku. Yana nan kwance shi kuma sai dai ya mulmula ya ja ya ko kuma da safe ya tashi yana ba da labari, kwana ne ban yi ba. To da baka yi bacci ba sai kai kaka. Yanzu kai lalacewarka ta kai ga ƙofar Allah ma baka yi zuwa ka kwankwasa. Wai kwanan da yayin nan wai yana ta tunanin wai gobe ƙofar gidan wa zai je kwankwasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. كرمك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية.
البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya. Makasudin shigowarmu wannan ƙasa ta Ghana, wannan babban birni na Great Accra, shine saboda taya ɗan uwanmu a musulunci murna, Alhaji Ibrahim Dispila Matu Farga. Farga Yusino. Allah ya haɗa masa manya-manyan ni'imomi har guda uku. Ni'ima ta farko, katafaren gida da ya gina. Ka gina katafaren gida inda za ka sakata ka wala. Ka tashi da daddare, ka yi ƙiyamun laili, ka karanta ƙur'ani, ka yi wa Allah godiya. Iyalai su karanta ƙur'ani su yi wa Allah godiya. Yara su samu wurin walwala. Ga department ɗin uwar gida, ga na tsakar gida, ga na ƙuryar gida, ga na turakar gida, ga na, ga na, ga na, ga department ɗin yara, department ɗin baƙi, department ɗin su alarama da su Daurawa in sun daure sun zo. Wannan abin da za a yi wa Allah godiya ne. Ina addu'a Allah ya zaunar da kai a wannan gida lafiya. Duk wani mugun shaidan na mutum ko na aljani, kar Allah ya bashi ikon shiga wannan gidan. Duk wata amarya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya bata ikon shiga wannan gidan. Allah ya sa in ka ganta, ka ganta baƙiƙirin kaman bayan tukunya. Allah ya sa in zaka je gidan su fira kai batan kai, sai dai ka ga ka dawo gidanka kusa da hajiya. Bayan wannan kuma aka gina katafaren masallaci. Malam Aminu Daura ya ce ba a yi wa Allah ga naka ba. Sai ka je Kano ka ga me ake cewa Allah ga naka. Mutum ne zai gina shirgegen gida, sai je can kusa da kusa ɗakin mai gadi, sai wani ɗan masallaci da ƙyar ke ɗaukan sahu biyu. Shi ba wai ya gina masallacin dan a yi sallah ba ne, a'a, dan ya samu hujjar kai ya je masallaci. Saboda haka ba zai je masallaci ba. Ai magana ce, ai mun ɗau mataki.
Wannan masallaci ko a Makka da Madina aka gina shi ya kai a ce masha Allah tabarakallah. Bayan wannan kuma yaransa da suka samu dama ta aure da ya aurar da su, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara mana ire-iren waɗannan bayin Allah waɗanda suke cikin harkar da'awa. Kuma ɗan agaji ne wanda har yanzu bai gaji ba. Wannan shi zai gwada maka ba talauci yake sa a yi agaji ba. Ana yin agaji ne saboda hidima wa addini. Profession ne da har annabawa sun yi. Annabi Musa kansa ɗan agaji ne, banda lokaci da kaji inda ya aikin agaji. Ba wai sai duniya ta ƙare maka ba ne ko ina ta toshe, kuma kai baka da hadda izo 7 daga ƙuluhiya zuwa ƙasa ma ba zai zo ba. Gace da tunda abin ya zama haka, dan dai mu zama relevant ko agaji agajin nan bari mu makale. To ƙarya kake yi, ba ɗan agaji ba ne kai. Kai sunan ka ɗan agaji. Allah ka raba wani ɗan agaji. Manyan maluma daga ƙasashe da dama sun shigo, muna addu'a duka Allah ya musu albarka. Tun ɗazu ake mana wa'azi akan wannan mimbari, manyan maluma sun karantar da mu, wasu ma suna zuwa. Dan wa'azi yau sai ka gan shi da idanunka in baka taɓa ganin shi ba, wataƙila ma sai ka ɗan taɓa shi ka ce Allah sarki wa'azi. Shi ahlus sunna ne, ƙarya yake, ba ahlus sunna ba ne. Sau da dama wani zaka ga yana claiming ahlus sunna a baki, ba za ka gane sakarai ba ne sai kasuwa ta girgiza shi, abubuwa sun rikice. A lokacin sai ka yi to abin fa yayi tsanani, dole sai mun je wajen maluma sun sa mana hannu. Ba hannu ba, su sa maka kafa. Wai an je wajen maluma, shi bai ma san bambanci tsakanin malami da boka ba. Wani zaka ɗauka ya gane sunna, ba za ka gane babu abin da ya gane ba sai ya tsaya takarar siyasa. Kanka an kara sai gan shi gaban wani shirgegen boka yana a sa mana hannu. Wani za ka gan shi kamar ahlus sunna, ba za ka gane sakare ba ne sai ya shiga matsalar rayuwa. Duniya ta masa ɗaurin tontom, ta kulle shi ta sama, ta kulle shi ta ƙasa, sai a lokacin za ka gane ya tattara kayansa daga gaban Allah maɗaukakin sarki. Amma shi ahlus sunna duk lokacin da ya daga hannu, wa zai roƙa? Allah maɗaukakin sarki zai roƙa. Shi yasa a aƙida ta ahlus sunna ita addu'a ibada ce. Yadda sallah take ibada, azumi yake ibada, karatun ƙur'ani yake ibada, hailala take ibada, hauƙala take ibada, hazbala take ibada, basmala take ibada, to haka nan addu'a ita ma ibada ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada. Ai addu'a ma ita ce ibada. A wani hadisi ya ce addu'a'u mukhul ibada. Addu'a ita ce ɓargon ibada. Saboda haka ya ku bayin Allah ahlus sunna, ku riƙe addu'a akan dukkan abin da ya tinkare ku, ku koma zuwa ga Allah madaukin sarki da addu'a, ku ga abin da Allah zai muku. Babu abin da ya gagari Allah, babu abin da Allah ba zai iya ba. Sannan bayan wannan abin da ka aikata sunan shi ibada, bauta ce kai wa Allah madaukin sarki. Shi yasa alqur'ani mai girma Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku, inji Allah. Kun ji wanda ya isa, kun ji wanda ya kai yayi. Shine wa? Shine Allah. Allah ya ce ku tambaya in baku, ku roƙa in baku, inji Allah madaukakin sarki. To a nan gaba sai Allah kuma ya wata magana da za ta baka sha'awa. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ai cewa yi ud'uni astajib lakum. Inda larabci irin naka ne sai ka ce innal ladhina yastakbiruna an du'a'i. Lalle waɗanda suka girman kai suka ƙi su rinƙa roƙona su yi addu'a. Maimakon ya faɗi wannan sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suka girman kai suka ƙi su yi min ibada. Me yasa maimakon ya ambaci addu'a sai ya ambaci ibada? Shine annabi ya fassara maka ya ce addu'a hiyal ibada. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibadar. Lalle waɗanda suka girman kai ba sa roƙona, in ji Allah maɗaukakin sarki, Ba sa yin addu'a, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Allah madaukin sarki ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anni dangane da ubangijinsu, nesa nake ko kusa nake? Sai Allah ya ce fa inni qarib, to a kusa nake, inji Allah madaukin sarki. Malamai suka ce duk Qur'ani daga Bakar Hannasi babu ayar da ta zo da irin wannan usulubi sai wannan ayar. Domin a ƙa'ida ya kamata ya zama wa iza sa'alaka ibadi anni faqul inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, to ka ce musu a kusa nake. Amma wannan kullin sai Allah ya cire ta. Wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce me? Fa inni qarib. Me yasa aka cire wannan kul din? Alhali duk inda Allah ya ambaci maganar tambaya a Qur'ani mai girma sai ya kawo wannan kul. Ya zaka ka gane wannan? Allah madaukin sarki ya ce yasalunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون.
Aha.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wannan kul din kun ji ta ko ba ku ji ta ba? To akwai mai wawun wa yasalunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Aha.
قل العفو.
Wannan kul din ta fito ko ba ta fito ba? Wa yasalunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
Aha.
قل إصلاح لهم خير.
Yasalunaka anil khamri wal maisiri.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Aha.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
To yasalunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة.
Aha.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yace wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Aha.
قل الله يفتيكم فيهن.
Yace yastaftunaka.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. A duk ayoyin da Alaramma ya karanta mana da aka kawo maganar tambaya, an kawo kalmar kul ko ba a kawo ta ba? Amma a wannan ayar sai aka shafe kul. Me yasa? Saboda magana ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Ko kul Allah ba zai bari ta shiga tsakani ba. Roƙi Allah kai tsaye, Allah madaukin sarki zai ansa maka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kenan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce ujibu da'awatad da'i, ina ansa kiran mai kira, in ji Allah, iza da'an, yayin da ya kira ni. Wato sakarai na gidan gaba, ba na gidan baya ba, na ina? Na gidan gaba. Wai kana magana da mutum ka ce matsala ta yi yawa saboda tsabar damuwa, jiya haka na kwana tun bayan sallar isha har aka kira a salatu, na gagara bacci, sai mulmule mulmule nake kan gado saboda damuwa da bakin ciki da sauna kira mana sha sha sha. Damuwa ta hana ka bacci, wadan kada shugaban sakar karu kuma wai baka iya tashi ka roki Allah ba. Wai ta juyi akan gado, wai ya kasa bacci tun da daddare har asuba, sai dai ya juya nan ya juya nan har aka yi a salatu. Ga Ubangiji a ƙarshen dare ya sauko zuwa sama'ud duniya, saukowa da ta dace da shi, yana wake neman arziki in bashi, wake neman aure in bashi, wake neman alkhairi in bashi, wake neman jari in bashi, wake cikin damuwa in yaye masa, wa zai roƙe ni a bashi, ku roƙa a baku. Yana nan ƙwace shi kuma sai dai ya mulmula ya ja ya ko kuma da safe ya tashi yana ba da labari, kwana ne ban yi ba. To da baka yi bacci ba sai kai kaka. Yanzu kai lalacewarka ta kai ga ƙofar Allah ma baka yi zuwa ka kwankwasa. Wai kwanan da yayin nan wai yana ta tunanin wai gobe ƙofar gidan wa zai je kwankwasa.
Wai wajen wa zai je? Wai wajen ɗan adam zai je. Wai ɗan adam ne zai warware masa matsalarsa. Baka da hankali, baka san wane da ake cewa ɗan adam ba. Wa iza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Duk sanda ka kai wa ɗan adam damuwarka, basirar ka ta bata, ka kai karan mai taimakon ka mai tausayi shine Allah zuwa wurin mugu mara tausayi shine ɗan adam. Shi ɗan adam ya ganka a bakin wuta ƙara tura ka zai. In baka san haka ba kuma bari talauci ya ma yawa ka daga gidanka zaka sayar. Dillalai su gane cewa talauci ne rutsa da kai, ka shiga masifa ne da bala'i, zaka sayar da gidanka. Ranar zaka ji ta yin wulakanci. Saboda shi ɗan adam idan ba ilimi da imani ya canja shi ba to zaluman jahula ne, azzalumi ne ga jahilci. Wanda ya hada zalunci da jahilci ya zaka da shi? Idan ya kamata ka koma, koma zuwa ga Allah. Roƙi Allah madaukakin sarki, roƙe shi ka sha mamaki. Shi ke ansawa wanda ya shiga tsanani, shi ke ansawa wanda ya shiga damuwa, shi ke ansawa wanda ya shiga halin kakanikayi. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Akwai mai iya wannan aikin?
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ya ku mutanen Akara, ya ku mutanen Ghana, ga tambaya daga Allah. Amman yujibul mutarra, wane ne ke ansa wanda ya shiga tsanani? Wa ke ansa wanda ya shiga damuwa? Wa yake ansa wanda ya shiga bala'i? Wa ke ansa wanda ya shiga matsi? Wa yake ansa wanda ya shiga halin kakanikayi? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Sannan ya yaye damuwa, ya yaye bakin ciki, ya yaye matsala, ya kuranya bala'i, ya kawo sauƙi, ya kawo, ya kawo, ya kawo. Ku faɗa min mai iya yin wannan banda Allah. Wani babban likita a ƙasar Pakistan ya ce na ga abun mamaki, sai na ji kaman ban san Allah ba sai a ranar. Me ya faru? Babban likita ne musulmi, babban likita ne. Idan aka je asibiti ana so a gan shi ko shi zai yi aiki, in an sa sunanka a kwamfuta sai ya wata 6 ko wata 7 ba a samu gurbin da zai maka aiki ba, saboda jerin gwanon mutanen da yake dubawa a ƙasar Pakistan gaba ɗaya. Ya ce ran nan na shiga jirgin sama, zan je wani gari, zan je na yi operation, na yi tiyata wa wani marar lafiya, wani babban mutum. Ya ce an ɗauka min shatar jirgin sama, chartered flight. Ya ce ni kadai jirgin saman ya ɗauka. Ya ce ina cikin jirgin sama saune, muna cikin sararin samaniya, za mu je wannan gari. Ya ce kawai inji ɗaya na jirgin sai ya kama da wuta. Yanzu injin jirgin sama ya kama da wuta guda ɗaya, ya za a yi? In ba taimakon Allah ba kule-kule rakiya. Ya ce haka direban pilot ɗin da yake ƙwararre ne cikin taimakon Allah ya ta controlling har muka je muka sauka a wata ƙaramar airport a wani gari. Airport ɗin dama an yi irin su a ƙasar Pakistan saboda idan jirgi ya samu matsala ya rinka zuwa ya sauka a wannan airport ɗin, amfanin su kenan. Ya ce muka samu muka sauka, jirgin bai crashing ba, muka yi ta gode wa Allah. Pilot ya ce to wannan jirgin ba za a iya gyara shi a wuce da kai ba, kuma ga ya saura awoyi lokacin da ya kamata kai wancan mutumin aiki, amma ka ɗauki shatar mota sai ta ƙarisa da kai. Sai ce to wannan yayi. Sai aka sama masa shatar mota mai kyau. Ya ce sai na shiga, muka kama hanya. Ba mu daɗe muna tafiya a cikin daji ba, sai ga wata irin iska da wani irin hadari da ruwan sama ya kece a wannan lokaci. Ba mu iya yin tafiya a cikin wannan ruwan, muka rasa yadda za mu yi. Ya ce sai muka ga wani gida a cikin daji, sai muka ce mu je wannan gidan mu fake har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce muka isa wannan gida da ƙyar, muka fito cikin ruwa muka shiga gidan, sai muka samu wata tsohuwa ce a cikin gidan. Bayan mun gaisa da ita, me ke faruwa? Muka gaya mata hadari ne ya koro mu, kin ji halin da ake ciki. Ta ce sai ku fake, bari aka muku shayi ku sha har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce sai na ga wani yaro a kwance akan shimfiɗa. Na ce wannan yaron fa?
Ta ce Allah sarki, maraya ne, mahaifinsa ya mutu kuma baya da uwa, shi ne na ɗauko shi na kawo shi nake lura da shi. Sai Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya. Mun buga mun buga mun rasa yadda za mu yi. Mun ɗauka mun je asibiti, aka ce wani likita ne guda ɗaya shi kaɗai zai iya wa yaron aiki a irin cutar da yaron ke fama da ita. Muka je asibitin domin ya za a yi muga likitan, aka sa sunanmu a kwamfuta, aka ce mu jira sai bayan wata 6 sannan likitan zai iya ganin yaron, kamin wata 6 kuma yaron zai mutu. Ina amfanin baɗi bare? Sai kika yi kaka? Ta ce to sai na barwa Allah lamarin shi, na san kwanan yaro ya riga ya kare, shi ne na dawo da shi na kwantar da shi a nan, addu'a kawai nake yi wajen Allah. Sai ce mata ya sunan likitan da aka ce sai shi zai masa aiki? Sai ta gaya masa sunan likitan, sai fashe da kuka. Ta ce yana kana kuka? Ya ce ni ne wannan likitan da kika je asibiti baya da zaki ki gani sai bayan wata 6, kuma ba mugunta suka miki ba, haka tsarin yake, saboda yawan marasa lafiyan da zan duba. Wannan addu'ar da kike yi ita ce ta sa Allah ya sa jirgin sama na inji ya kama da wuta a sararin samaniya don in sauka a wannan airport ɗin. Na ɗauko mota zan ƙarisa, Allah ya turo hadari ya tirsasa ni in zo har cikin gidanki, har cikin ɗakinki, in zo ga yaron da aka ce an kai mun shi ma ba zan iya ganin shi ba sai bayan wata 6. Saboda Allah ya gwada man wane ne Allah, ya gwada maki wane ne Allah. Likitan ya ce suna yin wannan maganar da tsohuwa, dubawa da suka yi sai suka ga hadari ya ɗauke, ruwa ya ɗauke, gari ya koma tangaram. Ashe gaba ɗaya hadarin Allah yana so ya koro shi ne ya zo ya duba wannan marar lafiya. Allah ne ya gargaɗo shi, sai wata to ƙarya kake, ni ne Allah, yau zaka je ka duba yara, tashi, hau sama, sauko, shiga mota, iska, koro shi, tura shi, yan giza shi, ku jefa shi cikin gidan wannan tsohuwa. In ban da addu'a mai ke da wannan ƙarfin. Annabi Muhammad ya ce addu'a tana amfani cikin abin da ya sauko da wanda bai sauko ba, ba abin da ke ɗauki ba daɗi da ƙaddara sai addu'a. Da Allah zai ƙaddaro kaza zai same ka, kuma ka tsaya kana ta addu'a, sai ƙaddara ta taho, addu'ar kuma ta tashi, da ƙaddarar da addu'ar sai a haɗu, ai ta ɗauki ba daɗi, ai ta gumurzu, ai ƙaddara na so sai ta dirƙo maka, addu'a tana cewa ba ta yadda ba. Haka za su yi ta ɗauki ba daɗi har sai sanda Allah ya yanke hukunci. In ban da addu'a gama wanda ke da wannan power. Nan take ce a ɗauko yaron a sashi a cikin mota, a nan babu kayan aikin da zai yi masa aiki, a wuce da shi asibitin da zai je duba wancan rashin lafiya. Ya wuce ya je, kamin ya yi wancan operation sai da ya wannan yaron operation, sannan aka yi wanda zai je operation, kuma cikin taimakon Allah gaba ɗayan su suka warke. Amman yujibul mutarra iza da'a. Wane ne wanda yake ansawa wanda ya shiga halin kakanikai yayin da ya kira shi ya roƙe shi? Kana cikin damuwa, kana da matsala, ina ya kamata ka koma? Koma zuwa ga Allah. Duk abin da kake nema ko kake tsoro ya taɓa samun wani kuma Allah ya kawo ya warke. Yanzu ba zaɓe za a Ghana ba? Zaɓe za a yi na? A Ghana. Kana so ka ci zaɓe? To tafi wajen Allah. Boka ba abin da zai tsinana maka, ba abin da zai maka. Boka bai tsinana komi. Tafi wajen wa? Tafi wajen Allah. Je roƙe shi. Kai, wabarin tambaye ka, kai ka fara neman mulki a duniya? Kamin ka nema ko waɗanda suka nema ko babu? Wajen wa suka nema? Kana neman shugaban ƙasa, kana neman gwamna, kana neman sanata, kana neman House of Reps, kana neman chairman na local government, kana neman promotion ka zama permanent secretary, kana neman director, kana neman chairman na board or any parastatal. Koma zuwa wajen Allah. Kamin ka nema akwai waɗanda suka riga ka. Wa wahabna li Dawud Sulaiman.
Na'am.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Iz urida alaihi.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Me ya ce?
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Rudduha.
ردوها علي.
What happened?
فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Ya dawo zuwa ga Allah, me ya ce?
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Aha.
إنك أنت الوهاب.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
An hada mai hadda aljanu ko ba hada ba?
والشياطين كل بناء وغواص.
Yan iska aljanu yayi da su.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Ya ƙarfin tattalin arzikin gwamnatinsa.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Sai Allah ya ce
وإن له عندنا لزلفى
wa husna ma'ab. Ka ji wani wanda ya nemi mulki kamin ka nema. Annabi Suleiman ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mu, wa habli mulkan, ya Allah ka bani wani irin mulki wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda wani bayana ba zai iya samun irin wannan mulkin ba. Na ɗebo da yawa ya Allah, amma na san innaka antal wahhab. Kai ne wa? Kai ne wahhab. Bahaushe ya ce wai ƙaramin kuturu ke cewa allazi wahidin, babban kuturu sai ya Wahabu. Yana yin wannan addu'a, kun san me Allah yi? Allah ce fasakharna lahu riha, sai muka hore masa iska. Lokacin ba jirgin sama, sai Allah ya ce masa ka shimfiɗa darduma, sai a samu katon carpet a shimfiɗa, da shi da jama'a sai su hau kan carpet ɗin. Idan suka hau, sai Allah ya ba iska umarni sai ta ɗauki carpet ɗin. Idan zai je Najeriya, daga nan sai ya je har Gombe, bai wuce awa 6 ba ya isa. Shi da fasakar da hurriha ta jaribi amrihi roka an haithu asab. Ba ma mutane ba, Allah ya ce sai da muka sake kawo masa aljanu kulla banna'in wa gawas. Idan za a yi gine-gine, aljanu za a sa su ginin, kaga gini ya tashi ya shiga sararin samaniya, ka san wannan gini ya fi ƙarfin ɗan adam. Suka gina masa fada da a tarihin duniya ba a taɓa ganin irin wannan fadar ba. Aljanu zai ba su umarni su shiga cikin ruwa su tsamo lu'u-lu'u daga cikin ruwa. Wannan lu'u-lu'u da shi ake gina, ake yi wa fada kwalliya saboda tsabar ƙarfin mulkinsa. Allah ya ce muka bashi wani irin ƙarfin tattalin arziki da duk abin da yake so zai iya yi. Muka ce masa haza a ɗa'una, wannan kyautar mu ce, famnun au amsik bi gairi hisab, wanda kaga dama ka bashi, wanda kaga dama ka hana, babu mai tambayar ka, mun baka absolute power. To sai kai da kake neman wata ɗan ƙanƙanar kawai ya gane ce kake nema? Wai mulkin Najeriya kake nema da 'yan jihohinta guda 36? Ghana and Nigeria in an kwatanta da mulkin Ubangiji, they are less than teaspoon. Ba su kai ɗan ƙaramin cokalin nan da ake ɗebo sukari a sa a cikin shayi ba. Roƙi Allah ya baka. A Najeriya wani yana neman ya zama uban ƙasa. Abin da ake ce uban ƙasa shine hakimi a jihar Kebbi. Aka ce ka je ka ta addu'a. Ya ce to ina zan je yin addu'a Allah ya fi karɓa da wuri? Aka ce tafi Makka. Ya ce ina je mai zan yi? Aka ce dawafi. Wai aiko Ka'aba ta sha zagaya. Ai da ya fara kewaye Ka'aba sai abin da ya tura buzu da in yi kewaya sau 7, ya nafila raka 2, ya kewaya, ya haɗa zufa, ya zagaye Ka'aba, ya kewaya.
Kai sai tsaya kura Ka'aba ido. Ya ce ya Allah, wangare sarauta da naka biɗa ba bakin komi take wajen ka ba. Saboda haka ka bani ita, ka gani in huta kai ma ka huta. To bai karatu ba. Allah yana hutu? Akwai bambar ma maganar sanan ko babu? Amma ya faɗi abin da ya burge Allah. Kun san me ya faɗa wanda ya burge Allah? Da ya ce ya Allah, sarauta nan a wajenka ba bakin komi take ba. Wallahi mutumin nan kamin ya dawo sarauta har ta tabbata, gwamna ya ba da appointment letter, shi ake jira ya zo a yi wankan sarauta. In kana neman mulki ina za ka je? Tafi wajen Allah Maɗaukakin sarki. A watakila haihuwa kake nema, an buga an buga baka haihu ba. Kai ne wanda farko wanda bai haihu ba? Da labarin tambaye ku, Annabi Zakariya ya samu matsalar haihuwa ko bai samu matsalar haihuwa ba? Waye roƙa? Alaramma, fara ba mu suratu Maryam. Allah ya ce kaf ha ya ain.
كاف ها يا عين صاد.
Yayi gangara.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Me ya ce wa Allah?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wai me yasa yake son haihuwa ne?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Full stop, full stop, full stop. Alaramma, tashi daga nan, je ka cikin suratu Ali Imrana.
Na'am.
Akwai wani abun ban mamaki da Zakariya ya gani a wajen Maryam. Kullama da kala alaiha Zakariya al-mihraba.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟
Me ta ce?
قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya ya samu lesson.
هنالك دعا زكريا ربه.
Yawa, me ya ce wa Allah?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
To bannan koma an biyayi wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya ke yar uwa, kina neman haihuwa. Kina neman haihuwa. Na buga, na buga ban samu ba. A baki buga sosai ba. Karki tsorita, karki karaya. Wa ke ba da haihuwa?
Ni ba shi ke damuna ba, yanzu bana nake cika shekara 52. To dai ai kaga dai abu ma dai kusan dai an riga an makara, ba dai an ce addu'a na yi ta ba. Wa ya gaya miki kin makara? Sanda Annabi Zakariya ke yin wannan addu'ar yana da shekara 120 a duniya, matarsa na da shekara 80 a duniya. Ana tsammanin haihuwa wajen mai shekara 120? Matarsa shekara 80 ba ta taɓa yin bari ba. Ana tsammanin haihuwa? Amma ina. Wani abun ban mamaki ya gani, ya yi wa Maryam ɗaki a mihrabi na masallaci da tsani ake takawa a hau a shiga. Amma duk sanda ya je wajenta sai ya samu Allah ya kawo mata wani arziki. Wasu malamai suka ce abinci ne irin wanda ba a samun shi a wannan lokaci. Sai gagara daurewa, ya ce ya ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azarta wanda ya ga dama azartawa ba tare da lissafi ba. Annabi Zakariya sai ya gane cewa wanda ya kawo abincin nan ba lokacinsa ba zai iya ba shi ɗa ba lokacin da ya kamata ya samu ɗa ba. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nan take Annabi Zakariya ya ce bari in koma ne ma ya roki Allah ɗa, Allah zai bani ɗa. Da ya tashi roƙon sai ya zaɓi lokaci da ya dace, shine ƙarshen dare. Iznada rabbahu nida'an khafiya. Ya daga hannu ya roƙi Allah. Ya ce rabbi ya Ubangiji la tazarni fardan. Ya Allah kar ka bani ni kadai babu ɗaya Allah. Waye roƙa?
Allah.
Allah ya ce fastajabna lahu. Nan take muka ansa masa inji Allah. Wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi ɗa, ɗan ma muka raɗa masa suna, da suna ɗan ya zo duniya, ba a nan duniya aka sa mashi suna ba, da sunansa ya zo. A kara akwai wanda aka haihuwa da sunan shi? A ina ke sa sunan? Wani sa sunan ma na rashin hankali. Yarinya ce Bara'atu ita tawaye, ba san me ma'anar ba. Akwai wanda ma haiji wajen alarama ya ja aya wasariqu wasariqatu faqad wa shi ayata masa daɗi, da ya haifi ya sai sa mata sariqatu, barauniya. Sai a ce barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji alarama ya aje waƙafi wa shajaratal mal'unata fil qur'an, sai ya sa wa yasa suna mal'unatu. Me mal'unatu? Tsinanniya.
Wallahi subhanallah.
An taba kawo mana wata yarinya a makaranta a Gombe, Markazu Tahfizul Qur'an. Muka ce yarinya ya sunan ki? Tace Jahash. Jahash. Sai muka ji sunan yayi daɗi. Kowa ce a ina haihu sai na sa wannan sunan. An samu bakon suna. Muka ce a to kamin a saka abinci ka gano me ma'anar. Nan take aka ta nemo dictionary dictionary na Larabci ana bincike. Sai aka samu ma'anar Jahash. Kun san ma'anar Jahash? Yar jaka wacce ta dan fara tasowa. Allah ya ƙwace mu. Da sai a ce yar jaka, ta ce na'am. Da sunansa ya zo duniya. Addu'ar rabbi la tazarni fardan. Da an taɓa samun wani a Nijar, a kasuwa yake yawo yana bara barasa, rabbana tazarni fardan, kaji kukan uban bala. Ai ko uban bala shi kaɗai mutu bai haihu ba. Wai ala rabbi la tazarni fardan, shi ko yana rabbana tazarni fardan. Allah ka gafarta mana. ‘Yar uwa baki makara ba, tashi da daddare ci gaba da roƙon Allah, Allah zai ansa maki. Wata zara ce na je likita ya duba ya ce mahaifata ta yi expiring ba ta aiki. Wallahi wannan bai hanawa. Matar Annabi Zakariya ita ma mahaifarta juya ce ba ta haihuwa. Allah ya ce wa aslahana lahu zauja, muka gyara masa matar. Allah ya turo wani mala'ika yayi wa mahaifar fadal bitin yadda za ta yi ɗaukan ciki kuma a haihu. Ta ɗau cikin kuma aka haihu. Banda Allah ba zai iya wannan? Ba mai wannan sai Allah. Kai, wani ciwo ya dame ka, ko ciwo ya dame ki, ko ya dami ɗanka, ko ya dami ɗanki, kika ruɗe, kika rasa inda za ki sa kanki. A'a, Ke kika fara ciwo? Kai ka fara ciwo? An je Ingila, an je Faransa, an je Germany, an gagara ganowa. To shi Allah ya gano. Ba ma ganowa ya ba, dama ya sani. Je ka wajen wa? Je ka wajen Allah madaukakin sarki. Ba ke kika fara ciwo ba, ba kai ka fara ciwo ba. Kamin ku yi ciwo, Annabi Ayyub ya yi ciwo. Allah ya ce wazkur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Me Allah ya ce mashi?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Aha.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Sai aka ce masa me?
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Yawa.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Ana rama je ka anbiya'i wa Ayyuba idh nada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To me ya faru ana rama?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Bayan haka
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Annabi Ayuba ya yi rashin lafiya, rashin lafiya da ya tsanani. Idan kana karanta fan tafsiri sai ka ce Allah bai taɓa jarraba wurin ɗan adam da rashin lafiya irin ta Annabi Ayyub ba. Amma wallahi bai daina ambaton Allah yana kwance bai da lafiya ba. Bai daina ambaton wa ba? Bai daina ambaton Allah madaukakin sarki ba. Yana kwance bai da lafiya, ɗansa na farko ya mutu. Aka ce ɗanka ya mutu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Ya ci gaba da istighfari. Na biyu ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da istighfari. Na uku ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da tasbihi da tahmidi da hailala. Na huɗu ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na biyar ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na shida, daga nan sun kare, bai daina ambaton Allah madaukakin sarki ba. Kuma bai ce maye ne ya cinye su ba. Kun sai yanzu a raina mutane hankali. Malaria ce kawai za ta taki yaro, yaro ya jikkata, yana ta surutu, yana sassan batu. Idan wata tsohuwa ta shigo gidan aka rashin sa'a talaka ce tsohuwar bata da gata, sai a ce ai tsohuwar nan mai ya ce, ai tun da ta shigo yaron ya fara sambatu, ba ku ga bakinta a karkace ba kuma tana ta kalle kalle. Tsohuwa na jin yunwa, da me ba za ta yi kalle kalle ba? Kawai sai a kakaba mata wata shegantaka a ƙasar Hausa. Dole kuka ji an ce mayya ce, a rena mata hankali ne. Kun taba jin uwar wani shugaban ƙasa aka ce mata mayya? Kun taba jin uwar gwamna aka ce mayya? Kun taba jin uwar shugaban sojoji aka ce mata mayya? Kun taba jin uwar inspector general na 'yan sanda aka ce mata mayya? Kun taba ji? Kai, kun taba sanin wata gyatuma da ta haifi 'ya'ya shirga shirga guda 12 aka ce mata mayya? Ba sai su sussuka ka ba. Mun taba zuwa wani gari muka yi wa'azi, wai garin mayu ne. Ai ko ranar mayu sun ga bala'i. Muka yi wa mayu tukin tsaye, matsiyata duk muka kai su wuta. Na ce kuma gari na ba da kaina, in akwai maye ya cinye ni, kai bari na koma gida. Kuna jin da mayu gaskiya ne yadda Daurawa ya matsa wa 'yan badala a Kano, da yanzu ba su turo mayu sun cinye shi ba? Zancen banza, zancen wofi. Wala da sun cinye shi. Yadda muka matsa 'yan bidiya na kurajin za su bar mu? Inda akwai wani maye da ke iya cinyewa. Na ce su zo su cinye. Na ce in mayu garin da suka bani na kai safe da rai, Allah ka tsine musu albarka. Bayan mun dawo masauki an tsorita shi har da shugabannin izala, wasu ma sun tsorita. Ala gafarta malam, magana nan da aka yi ɗazu. Na ce wace magana? Ni har na manta. Maganar mayyan nan. Ka san mu nan akwai ta. Akwai wanda ma an ce ya ci 100 ba ɗaya. Na ce gani ga alarama 101.
Wallahi na tashi da tsakar dare na rinka surfawa matsiya ta ayatul kursi. Wallahi da safe da na tashi, tunda na zo duniya ban taba jin ƙarfi irin ranar ba. Ba da maita ka zo ba, ko gaba da gaba ka zo, one blow saboda die. Zancen banza, zancen wofi. Kai ne kawai malam bid'a zai harare ka da wani dogon carbinsa kamar hanjin akuya. Da mu za ka ja to za ka gani. Wa jikinsa ya kama rawa. Billahi lazi na shiga bala'i tunda malam ya ce zan gani to wai malam ya ce zai gani. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kai kuma dan baka da imani wai ka tsore ta. Ka kai ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana aka ce za ka gani. Ya ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan in gani. Da Allah ya tashi warkar da shi, abin da kawai Allah ya ce masa urkud birijlika, kafarka da kake kwance dan motsa ta kaɗan kaɗan kaɗan, gurguri ƙasa da kafa kaɗan, zunguri ƙasa. Yana zungura sai ga ruwa ya bulbulo. Allah ya ce haza mugtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwa ne na wanka mai sanyi, ɗauki kai wanka da shi ka sha zaka warke. Yana yin wanka yana sha, ya koma tangaran kamar bai taɓa rashin lafiya ba. ‘Ya'yansa da suka mutu guda shida, Allah ya ce na ƙara baka ‘ya'ya guda shida a haifo su. Sai ga amarya ta turo wannan yaron, shekara ta gaba ta ƙara wa push yaro na biyu, aka push yaro na uku. Kami ankara sai ga yara guda shida. Allah ya ce bayan guda shida na ƙara masa wasu guda shida. Da ta fara jerowa sai da ta jero yara 12. Kana cewa ka shiga matsuwa, ka shiga damuwa. Annabi Yunus saboda tsabar matsuwa cikin cikin kifi aka haɗe shi. Akwai bala'i kamar kana cikin cikin kifi, amma da ya kira Allah, Allah ya fidda shi ko bai fidda shi ba? Wa zannun in zahaba mughadiban.
ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Me ya ce?
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له وكشفنا فاستجبنا له وكشفنا
Wa najjaynahu min al-gam.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Wa inna Yunus lamina al-mursalina.
وإن يونس لمن المرسلين.
إذ أبق.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
Sai me ya faru?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Me ya rinka yi a cikin kifin?
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Iyaye dan birni. Yayi baka tsinan bakano.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Bayan haka.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Bayan haka.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Sai kai kaga.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
To amma ku dakata. Dan na ga mai nuna lokaci ya fara hararata. Oh, ai ta wazi sai gari ya waye. Hatta madalai fajari. Lalle za mu zama yan maulidi kenan. Ko ba su ne suke ba suke kwana sai gari ya waye ba. Bari dan ba ku satar ansa. Ba mai koya muku yadda za ku yi addu'a sai malamin sunna. Malamin bid'a criminal ba zai koya muku ba. Shi shine director protocol na Allah. In kana da file da za ka kai wa Allah dole ka kai mashi, shi zai kai. Da haka matsiyata suka ki su koya wa mutane addu'a ta sunna. Idan za ka yi addu'a, akwai lokatan da ake buƙata kai addu'a Allah ya karɓa da gaugawa. Akwai wuraren da in kai addu'a Allah yana karɓa da gaugawa. Akwai kaifiyar yadda ake yin addu'ar in kana so Allah ya karɓa da gaugawa. Daga ciki, in kana so Allah ya karɓi addu'ar ka, ka nisanci cin haram. Ka nisanci me? Babu abin da ke kawo addu'a matsala a duniya kamar cin haram.
Idan ka ɗaga hannu kana roƙon Allah alhali kana cin haram, Allah mamakin ka yake, ya zaka miƙo masa hannu bayan ka ci haram? Shedan kuma yana gefe yana dariya, yana aikin banza, aikin banza, aikin banza, dan ya san Allah ba zai karɓa ba. Duk yadda za ka yi ka ci halal, kai ƙoƙari ka ci halal. Riga ka kaka damu da tsadarta, ta zama da halal aka saya. Kun gane karatu? To ka je ka samu boka wanda kuɗin boka dama gaba ɗaya haram ne, da kuɗin boka da sadakin karuwa da kuɗin da aka sai da giya da kuɗin da aka sai da kare, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yaushe zai roƙi Allah ya ansa? Kazami ta ina zai roƙi Allah ya ansa? Na biyu, in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da yaƙinin Allah zai ansa. Akwai wata baiwar Allah, mijinta ya tafi da'awa, kawai ɗanta ya kamu da rashin lafiya, zazzaɓi mai zafi, zai mutu a cikin dare. Wannan baiwar Allah ta yi alwala, ta fuskanci alƙibla, ta rinka addu'a: ya Allah, ka san inda uban ɗana ya tafi, ya tafi isar da saƙonka, ya Allah. Ya Allah, kar ka bari ɗansa ya mutu yana can wajen isar da saƙo. Ya Allah, ka bar shi ya dawo ya zo ya ga ɗansa da rai. Allah, kar ka kashe ɗana alhali mijina ya tafi isar da saƙonka, ya Allah. Ya Allah, ka ceci wannan yaro. Addu'a take, addu'a take, sai ta ji ana hon da mota a ƙofar gida. Tana fitowa tana leƙowa, kawai sai ta ga mota asibiti ce, ambulance. Kawai likita ya fito. Likita yana fitowa da abokan aiki shi, abinda kawai tambaye ta, ina yaron yake? Ta ce yaron yana ciki. Aka wuce ciki, ya tattaba yaron, ya duba, ya duba. Nan take shi a ɗauko gado daga cikin ambulance. Aka ɗauko gado, aka haɗa, a ɗauko drip water, a ɗauko kaza, aka fara wa yaron allurai. Kamin asuba yaro ya warware. Wannan baiwar Allah ta ce alhamdulillah. Likita ya ce ki gode wa Allah, da Allah bai turo mun samu zuwa kan lokaci ba, da yaron nan ba zai rayu ba, ba zai iya kai safe ba, zai mutu. Ta ce na gode wa Allah. Zai ta ce likita dakata, waya kai kasan ɗana bai da lafiya har ka zo? Ya ce ban gane yanayin san ɗanki bai da lafiya ba, ba nan ne gida mai lamba 78 ba? Ta ce a nan gida mai lamba 87 ne. Kun gane abin da ya faru? Akwai gida mai lamba 78, nan kuma 80 da larabci da 7 da 8 iri ɗaya ne, sai dai wannan ya kalli sama, wannan ya kalli ina. Saboda haka kai kuskuren fahimtar lambar abu ne mai sauƙi. Ashe a gida mai lamba 78 gidan wani kasurgumi mai kuɗi ne. Mai kuɗin bai nan, ɗan mai kuɗin bai da lafiya. Akwai asibitin da mai kuɗin yake da fayil, ya jibge kuɗi a wurin, in iyalan sa ba lafiya a buga waya ne kawai a kawo. Sai wannan mata ta buga waya a asibiti saboda ɗanta bai da lafiya, ta ce maza a haɗo. Nan take asibiti aka duba, aka ga akawun ɗin gidan, aka tada mota da magani da ƙwararrun likitoci, aka ce maza su je su duba yaron. Da suka zo wajen 78 sai suka ga 87, sai suka fada gida mai 87. Nan ne gidan da wannan baiwar Allah take. Ita waccan mata sai ɗanta kawai ta ga ya samu sauƙi. Da ta ga ya samu sauƙi, gashi ba su zo ba, ta ce to shikenan, Allah ya hutar da ni tunda ya samu sauƙi. Sai bata ƙara bugawa asibiti waya ba. Sai likitoci suka zo, sai suka yi treatment ɗin wannan yaro. Ba a gane cewa ba yaron da aka kira mana sai bayan da yaron ya warke. Malamin da ya kawo wannan kisa ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akar. Tsarki ya tabbata ga Allah, saboda ƙarfin ikonsa da ya kai addu'a sai ya ɗora wa ɗan alhaji rashin lafiya domin ya ceci ɗan mai wa'azi. Banda Allah wa zai iya yin wannan? Wa zai iya kawo wannan? Kenan abin da ake buƙata yayin da za ka yi da yaƙini a ranka Allah zai karɓa. Sannan a samu al'ilhahu fi du'a, kai naci, ka ɗaga hannu kuma sama, raful yadai. Inna Allaha hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahu ma sifra. Daga hannu sama idan za a yi addu'a sunna ce mutawatira. An ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi guda 40 suka ruwaito daga wajen manzon Allah, annabi idan zai yi addu'a yana daga hannu sama. Ka daga hannu. Bayan haka ka yi al'ilha, ka ce rabbi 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 rabbi, ka faɗa sau uku, ko rabbana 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 sau uku, ko ya rab ya rab ya rab sau uku. Imamu Malik ya je wani yana addu'a yana ya sayyadi ya sayyadi ya ce laula qala ya rab kama qalatil anbiya. Me ya hana ya ce ya rab kamar yadda annabawa suka rinka faɗa?
Annabi Yusuf da zai addu'a ya ce rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Annabi Adam da Hawwa suka ce rabbana zalamna anfusana.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ana rama Annabi Musa shi ma.
رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Fasaqa lahuma summa tawalla ila zilli.
إنه هو الغفور الرحيم.
Fasaqa lahuma summa tawalla.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Annabi Isa qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Annabi Suleiman ya ce rabbi gifirli.
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Ashabul Kahfi suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Al-abrar allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Allah ya ansa musu ko bai ansa musu ba?
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
Yayi dan gari, yayi dan gari. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ana rama an baka manta ba, Annabi Musa yayi wata addu'a da ta zunguro Fir'auna ya fado.
Na'am.
Daga suratu Yunusa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك.
ربنا.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutanen Ghana in sun aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وبركاته، حياكم الله.